Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, a yau ɗinnan a wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka ya turo mana wani zazzafan saƙo muhimmi kuma a gaggauce kan abin da ya shafi Turawan mulkin mallaka da kuma rundunar sojojin ƙasar Amurka da suke yunƙurin ƙin ficewa daga jamhuriyar Nijar dai a yanzu haka, cece kucen da yake tsakani. Alhaji Bubakar ya warware mana zare da abawa dangane da halin da ake ciki, inda ya kira ga al'umma mazauna ƙasar Amurkan da ma ciki da wajen jamhuriyar Nijar tare da dukkan mahukunta akan abin da ya shafi wannan dambaruwa da take tsakanin al'ummar jamhuriyar Nijar tare da ƙasar Amurkan. Ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla akan wannan lamari dai da yake kan afkuwa. Sai dai mu ce fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakke kuma muhimmin bayanin Alhaji Bubakar Musa Garban cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa ta Hausalmu TV, kuma da sauran ma kafafe wanda nake fashin baki a game da abin da ya shafi siyasa ta duniya ko siyasa ta Afirka. To ina muku barka da sallah, Allah ya karɓi azumin da muka gabatar a cikin wannan wata wanda ya shuɗa, wata Ramadan. Allah ya sa mu cikin waɗanda aka ‘yanta daga wuta aka sa cikin aljanna, kuma Allah ya nuna mu azumi na baɗi da baɗin baɗaɗa, yanda Malam Bahaushe ke cewa. Allah sa muna cikin masu rai. Allah subhanahu wa ta'ala sa mun dace da ibadun da muka yi. Dan haka kenan ina muku barka da sallah, idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. To sakamakon wata na ibada ya huce, tunda kun ji mu shiru, tunda azumi ya kama ba mu huto muka wani tsokaci ba a game da al'amuran da suke faruwa, abin da ya shahi siyasa ta mu ta gida, musamman Niger, a game da wannan dambarwa da take faruwa tsakanin Niger da Amurka. To yau mun shigo cikin hilin daga, saboda a yanzu daga take, a yanzu ɗamara fa za a ɗarme ta cap, a yanzu za mu tashi fa. Kar ku yi tsammani gwagwarmaya ta ƙare, kamar yadda na faɗi muku, gwagwarmaya fa ba a ma soma ta ba fa. Don haka a yanzu kiran da nake yi shine ga duka 'yan Nijar, duk inda suke, ba na Nijar ba, waɗanda suke zamana a cikin Nijar, musamman 'yan Nijar waɗanda suke diaspora, waɗanda suke 'yan Nijar mazamna musamman ƙasa ta nan Amurka, duka 'yan uwanmu wanda suke nan, kar su yi barci. Wannan gwagwarmaya ba wanda suke Nijar ba ne, 'yan société civile ko malumai ko 'yan siyasa ko 'yan CNSP. Wannan fa gwagwarmaya ce ta kuɓutar ƙasarmu daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta, saboda in ba mu tashi ba za mu rasa ƙasarmu, za mu rasa ta kwata-kwata, kuma insha Allahu ba mu fatan haka, kuma hakan ba zai faru ba. To don haka dole sai mun jajirce, mun tashi tsayin daka, mun kasance tsintsiya maɗarminki ɗaya. Duk wani cece kuce yanzu mu maida shi de côté, mu ajiye shi gehe, mu tashi yanzu mu kuɓutar da ƙasarmu. Wannan yaƙi da ake yi ba wai 'yan CNSP ba ne ake ma ko wani mahaluki ake ma a Nijar. Wannan duka ƙasar Nijar ce, duk wanda yake ɗan Nijar ne, mai kishin Nijar, ɗan kishin ƙasar shi, to ya wajibi ne a gare ka ka gani ka kawo wata gudunmuwarka a bisa kan wannan tahiya da ake yi. Kenan Amurka yanzu suna gani kamar an mance da wannan zance, saboda su, kamar yadda na gaya muku, ba sa so su huta su bar Nijar, saboda roman da akwai a cikin Nijar, saboda garaɓasar da suka samu a Nijar aka ba su a kyauta a banza, wanda kamar zawuwarsu cikin Nijar, kamar yadda na ce muku, wani matsayi ne na mulkin mallaka. Ba wai zancen mulkin mallaka ne fa ake yi fa, wanda in muka yi kwance muka yi barci sai an wayi gari mun rasa Nijar kwata-kwata. Nijar ta kasance Hannun waɗannan mutane. To don haka kenan a yanzu, kamar yadda na gani a bisa kan réseaux sociaux ko social media, an wawwatsa na cewa gwamnati tana kira wannan subudu a huto da fifi a titi na garin Nijar baki gaba ɗaya, ba ya mai kaɗai ba, da ya mai da Agadas da Damagaran da Difa da Tillabéri da Doso, duka inda 'yan Nijar suke, kwanku da kwalkwatalku. Muna kira na musamman zuwa gare ku na ku fito da fifi ku dafa ma wannan gwamnati ta CNSP, ku dafa ma Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, wanda ya sayar da ran shi wajen kuɓutar da wannan ƙasa, ba don komi ba don nema ma ƙasar mu mutuncinta da kimarta. Don haka kenan mu tashi tsayin daka, mu amshi wannan kira, mu mai da duka wani cece kuce na siyasa na neman kowa abin da zai hudda shi yake. A'a, in ƙasar ko wani abu ya same ta, gaba ɗayan mu ne za mu tarwatsi. Babu wani ɗan siyasa, babu wani soji, babu wani malami, babu wani ɗan farar hula, babu wani, kowa zai yi nadama. To don haka wannan shine kira da nake takamaimai, duk 'yan Nijar ku tashi, ku tashi tsayin daka, ku kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu ba lokacin cece ku ce na siyasa ba ne, ba lokacin neman kana da haushin wani ba sai ka huce. A'a, mun kare waɗannan duka kankana na ruwa ne, waɗannan waɗansu abubuwa na ɗaiɗaikun jama'a wanda suka ci amanar ƙasa, za a dawo gare su kuma za a sa musu hannu. Duk wanda ya ci amanar ƙasa, Cani ya yi magana kuma na yarda da magana shi da ya. Na yi imani da Allah, wannan abin da suka ɗauka, gurin da suka ɗauka, yunkurin da suka ɗauka na cetar da ƙasar mu ne, kuma gashi alamu suna nuna tun da sai na speaking wannan suka hau mulkin wannan ba su kwanta ba dare da rana. Daga shugaban ƙasa da makarraban shi da prime minister suna taya wace wace, suna neman hanyar da za su hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale, daga cikin bauta da ƙasar mu ta samu kanta. Shugaban ƙasa ya magana ce duk wani kulli da aka ma ƙasar mu sai ya warware shi. To amma shi kadai ba zai iya ba, dole sai mun kama mishi, dole sai mun kama mishi. Duk wanda kaga ya ce zai yi alheri, to kai dole ne ka tashi ka kama mishi, ka tashi ka kama mishi. In dai kai kana kishin ƙasar ka, kuma hallo kai wannan kishin ƙasar wannan da kake yi ya kasance wani nau'i ne na wani ibada da za ka yi, wanda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi, hubbul wadani min al-iman, san kasa iya cikin imani. Kenan mu tashi, ina roƙon ku 'yan Nijar, ku tashi da fifi, ku mai da duk wani ɓangaranci de côté, ku mai da shi gefe. Wani rikici na siyasa, rikici na bita da kulli a yanzu ba shi ba ne za a yi. Ina tuna da duk waɗanda abubuwan da yake damun su 'yan société civile a matsalolin waɗannan, kuma ni ma na tsokaci a game da su a can baya, ba mu manta da su ba. Amma a yanzu mu kasance mun kuɓutar daga ƙasar mu daga waɗannan annamimai da suke neman su zalunce mu. Saboda in muka tsaya muna cece ku ce, abin da suke so ne su samu a samu baraka tsakanin mu, in ya so su su ci gaba da cin burin su ba wannan cin karan su ba babbaka ko buri ba babbaka. To dan haka kal mu saki mu haɗa bisa kan wannan tarko na tura mulkin mallaka, kal mu haɗa cikin wannan tarko a samu a farraka mu, a farraka gwamnatin mu, in ya so daga baya ƙasar mu gaba ɗaya ta tarwatse. Dan haka mu tashi, mu tashi da kanmu 'yan Nijar. Duk wannan wani cece ku ce ku bar shi. Duka na bibiyi abubuwa da suke faruwa, na ga ababe waɗanda mutane ba san akwai tarko da dama ba, waɗanda su waɗannan turawa suka ɗana mu, wanda suna so mu haɗa, kuma muna nema mu haɗa. Allah ya tsare mu. Kuma duk tarkon da muka gani za mu yi ƙoƙari mu faɗakar mutane, mu ce su tashi. Yanzu kun ga abin da yake faruwa a Mali, kun gani yadda 'yan siyasa suke so su je su maida hannun agogo baya. To dole su ma sai sun tashi sun yi tsayin daka, saboda kamar daman na gaya muku, a yanzu ba zancen wani siyasa ba ake, ba zancen irin demokuraɗiyya ta tura mulkin mallaka da suka kamo ba ake. Yanzu muna nema mu kuɓutar da ƙasar mu kafin a zo a yi zance na wani abu. Kenan yanzu abin da yake gaban mu shine abin da muka sa gaba na koran waɗannan tura mulkin mallaka, waɗannan rundunoni da suke cikin ƙasashen mu. Don haka kenan wani cece kuce ba namu ba ne a yanzu. Wannan kira da gwamnatin CNSP ta yi, ku tashi da fifi ku kama musu. Wallahi in ba ku kama musu ba, duka za mu cize yatsa. Kun ga yadda suka yi kasa da rai, yanda General Abdulrahman Tchiani ya yi kasa da rai, ya sai da ran shi. To don haka muna tare da shi 100%. Duk mai kishin Nijar ya kamata ya tashi ya kama ma wannan gwamnati ta CNSP. Kun ga bayan Allah wannan tun da suka ɗauki wannan mulki, wallahi ba su zamna ba. Ku diba inda suke yawace yawace, ku dibe su ku gani duka, da kun dibe su kun gani, kun san suna cikin damuwa, ba wanda ke da kwanciyar hankali a cikin su.
Duka gwamnatoci da aka nada na jihohi ina ganin aikin da suke. Sarakan gargajiya sun tashi suna ƙoƙarin su, malamai suna ƙoƙarin su. To duka mu tashi baki gaba ɗaya. Allah saka musu da alkhairi dukansu. Sarakan wannan na gargajiya da suka tashi, mai martaba sarkin Damagaram, sarki Alhaji Abubakar Sanda, Allah saka mishi da alkhairi. Mai martaba sarkin Murya Mutar Musa, Allah saka mishi da alkhairi da ƙoƙarin da suke yi. Muna gani da duka sauran waɗanda suke sultan sultan da chef de canton kamar na wannan na Junju, yanda yake ta ƙoƙari ba Allah nan ya shigo kafa ma na tele suna ta wayar ma mutane kai. Waɗannan 'yan kishin ƙasa ne. Dan haka kenan mu tashi gaba ɗaya mu kalkace kasa akan ka Nijar kin wannan gidanka ne. Dan haka ku tashi ku huto wannan rasbudu da fifi, kar a bar kowa baya. Duk wanda yake da iya huta ya huta, kar ku zamna. Wannan fa jihadi ne muke na ƙasar mu, na kuɓutar da ƙasar mu. Jihadi ba sai ka ɗauki makami ka tafi hilin yaƙi ba, a'a, duk inda ake zaluntar mutane ka tashi ka je ka taimaka ma waɗannan al'umma, to ka yi jihadi. Me yasa Allah ya sa jihadi a cikin Qur'ani? Saboda masu rauni da tsofaffi da waɗanda ake zalunta. Shi yasa Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi. A dan mi ba ku tashi ku yi gwagwarmaya? An ce jihadi ba wai ka je kawai kai ta sare ma mutane ka ba, ku yi gwagwarmaya ku kuɓutar da waɗansu cikin wani hali da suka samu kansu, ku yi changer kin condition de vie na waɗansu masu rauni. Shi ake shi ma wannan jihadi ne yanda Allah ya ce, wanda ana zawa ana zalunta su. Yanzu Niger an zalunce ta tun da aka yi independence. Niger a cikin zalunci take tun da aka yi independence. To shine wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi. Sai Allah ya ce wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Allah ka zo ka kawo wanda za su hudda mu daga cikin wannan kangi na wahala wanda ana cutar da mu, ana kashe mu. Wal mustad'afina, masu rauni, min ar-rijali, daga cikin mazaje tsofaffi, wan nisa'i, mata tsofaffi, wal wildani, da yara kankana waɗanda ake kashewa, wanda yunwa take kashewa, wanda maladie take kashewa sakamakon talauci, tsofaffi wanda suke mutuwa sakamakon condition de vie da aka sa su, mata wanda suke mutuwa sakamakon rashin yanayi na abin ne na tattalin arziki da ya gurɓana duka al'amura na santé da sauransu, na kiwon lafiyarsu, wajen aihuwa a mutu, wajen kaza kaza kaza. Duk kun gani waɗannan abubuwa ne mu muke lutter dan a sake condition kin wannan ƙasar tamu ya kasance duk musulmi suna rayuwa a cikin ƙasar cikin mutunci, cikin daraja, cikin kima, ba tare da sun wannan ba sun habara sun tafi wata ƙasa ana walakanta su, kamar abin da muke gani ƙasashen da suke faruwa makwabtanmu na Laraba, waɗanda na yi bayani mai wannan mai kayatarwa game da shi. Kuma lokacin da na samu dama za mu ci gaba da bayani a game da al'amuran da suke faruwa. To amma a yanzu abin da ke gaban mu, wannan kira da aka yi na a fito a fita ko ina a fita, sai wayannan mutane sun fita sun bar mu ƙasar mu. Wayanda suke nan diaspora kuma ina muku kira ku tashi daga barci, musamman wanda suke diaspora a nan Amurka. Ku rôle kin da za ku yi shi yanzu tana yiwa mata hita 'yan Nijar kin, saboda a nan il faut que mu tashi mutane su san abin da yake faruwa a can Nijar. A ya kamata mu ci gaba da médiatiser kin, tunda na ce muku yanzu yaƙi ne sai une guerre médiatique kenan. Ya kamata mu tashi mu yaɗa wannan abin da yake faruwa a ƙasar mu dan a sani a nan ƙasar, a san abubuwan da suke faruwa, kamar yadda muka yi lokacin da aka yi na horon shi, mun tafi gaban ambassade kin France a nan ko Washington. To ku tashi, duk wanda suke Amurka a nan, 'yan Nijar ku nake kira, ku tashi. Wannan lutte kin ba ta kaɗai bace ko ta CNSP, mu da muke ta yin wannan abin. Ku tashi, kal wanda ya barci, duk wanda ke kishin Nijar. To insha Allahu wanda suka san mu sun sani, suna yi contacter mu, abin da za a yi, abin da za a tsara, su yi contacter mu, mu ga yadda za mu yi mu tsara mu kuɓutar daga ƙasar mu da ƙasar mu daga cikin wannan annabimanci da ke faruwa da zalunci da ake ma wannan ƙasa tamu. To wannan shine saƙon da nake isarwa a yau kafin mu ga évolution de la situation daga nan ga abin da ke faruwa a wannan ƙasa ta Amurka, mu gani kuma hallo mu sanar da mutane ga matakan da za a bi. A yanzu kamar shawarar da nake badawa, kal a je a yi wani casse. Abin da ya shafi ambassade ta Amurka, a kiyaye mutunci, a kiyaye ka a shiga aje a kai musu wani hare-hare ko wani, Allah kiyaye. Kuma ka a saki aje wannan base kin da take Agadas aje a tsokane su, ka a tsokane su, aje dai a yi sit-in, aje a gwada musu ɓacin rai, a gwada musu rashin amincewar mu na zaman su. Shikenan, magana ta kare. Ƙasar mu ce, mun ce ban ma so ku zamna. Za mu ci gaba da a haraka ta hulɗa ta diplomasiya na bisa kan kowane fanni na development na ci gaba, amma ba na soji ba. 'Yan Nijar su suka ce ba sa so. Dan haka duk 'yan Nijar su fito su nuna mai kwantantamancin su, su nuna rashin amincewarsu da zaman waɗannan rundunoni na sojoji da suke cikin ƙasar mu, yanda ba abin da suka kama mu sai talauci, sai kuma zaluntar mu da suke yi.
Bisa kan yarjejeniya wadda ba ta adalci ba, ta zalunci, bisa kan yarjejeniya wanda ba da sai 'yan ƙasa ba, 'yan ƙasa ba su ma san abin da ke faruwa ba, aka zo aka kawo musu wannan runduna, wanda ko a nan ƙasar ta Amurka da yawa daga 'yan ƙasar Amurka ba su sani ba ma da akwai sojojin Amurka a Nijar. Wa'ansu Nijar kin ma ba su santa ba. Kawai haka yarjejeniya ce tun can baya da na gaya muku tsakanin Obama da Muhammadu Isuhu. Wannan bayani na yi shi da jimawa, kuma kai tun kafin ma 'yan CNSP su zo, tun da aka fara kawo su a nan, wayanda suka sani da jima sun san na gaya musu, na ce wannan rana he ta zo kamar haka, kuma ta zo. Duk irin sharhin da muka yi, gashi nan, l'histoire nous a donné raison. To shi yasa kenan mu tashi tsayin daka, duka 'yan Nijar, ina kira zuwa gare ku, mu tashi da fifi mu kama ma wannan gwamnati ta CNSP. Kanmu ne za mu kama ma, ba CNSP ba, saboda duk wani abu aka samu baraka, to wallahi Allah mun shiga uku. Allah ya kiyaye, kuma Allah ba zai ka haka ba. Malamai, Allah saka muku da alkhairi a game da alkunutu da aka yi ta yi cikin wannan wata na azumi. Duka mun bibiyi al'amuran da suke faruwa. Allah saka muku da alkhairi malamai, ku ci gaba da alkunutu, ku ci gaba da addu'a. Yanzu fa addu'a take, a ci gaba da yi. Shine daman addu'a ita ce makamin bawa. To mu ci gaba da addu'a, kuma duk wani abu na strategy, abin da mu muka sani, za mu riƙa lokaci zuwa lokaci abin da suke faruwa muna tura muku sako, kuma a riƙa bi abin da ake faɗi. Kar ku yi garaje. Abin da nake gaya muku na ɗaya, kar ku je ku ce za ku je ambassade na Amurka ku je ku yi casse ko wani ka a saki ayi. Il faut vraiment bien cadrer cette marche là. Nos dirigeants, ku yi cadrer kin wannan marche kin. Du côté d'Agadez, waɗanda za su yi marche, a yi cadrer kin su, a samu mutane musamman, a yi samu a yi wannan kin mutane, a yi sensibiliser kin su ga abin da ake so, ga abin da ake so kuma a yi, kuma ga abin da ba a so a yi, ainsi de suite. Insha Allah za mu ci nasara. In Allah so yarda, duk waɗannan annamimai za su fita su bar mu ƙasa, kuma Niger ta yi emprunter kin voie na développement kinta bi iznillahi ta'ala. Wannan gwamnati, insha Allahu, yanda suka ɗauki alkawali, in Allah su yarda za su cimma gurin abin da suka sa gaba. Kuma muna taya su addu'a, Allah ya kama musu, Allah ya kama ma ƙasar mu. Yanda ake cewa ƙasar mu matalauciyar ƙasa ce, muna jin ciwo, muna so nan da shekaru waɗanda za su zo a ce ƙasar mu ta ɗauki tafarki na ci gaba, na inda ba za a samu wani ɗan Nijar ya tafi wata ƙasa ana walakanta shi, za a sama ma kowa aiki. Yanzu kun ga aikin da suke yi, duk wanda yake ya san Allah kuma tsakani da Allah zai faɗi, mutanen wannan aikin da suka yi a wannan ɗan lokacin da suka yi, in ka diba waɗansu 'yan siyasa a shekaru 20 ko nawa ba su yi shi ba. Amma waɗannan suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, ababen da duka da aka mutufka da saura suna warwarewa, suna ƙoƙari. Cani ya faɗi da bakin shi, ya ce ba abin da yake zuciyarsa sai alkhairi. Yanda suka faɗi haka, muna tare da su 100 saman 100, kuma insha Allahu za mu kama musu iya gwargwadon ƙarfin mu, abin da muka iya za mu yi. Allah ya kuɓutar ƙasar mu, Allah ya taimaki wannan gwamnati ta CNSP, Allah ya taimaki Niger, Allah ya kama mu, Allah ya raba mu da azzalumai na cikin gida da na waje. Duk wanda yake da wata mugul aniya a game da ƙasar mu ta Niger, Allah ka tarwatsa shi. Duk waɗanda suke kafirai da annamimai da suke nema su ga Niger ta tarwatse, Allah ya walakanta su, Allah ya tarwatsa aniyar su. Mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah shine jagoran mu, kuma insha Allahu Allah zai ba mu galaba a game da wannan gwagwarmaya. To a nan zan dakata. Allah ya sa wannan kira nawa ya kai ma 'yan Nijar waɗanda suke can Nijar da waɗanda suke nan Amurka. Ku tashi mu kasance tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Waɗanda suke a can, waɗanda suke wani cece kuce na wani bisa kan abubuwa na wani siyasa da wani mi, ku daina shi. Kun ga abin da ke faruwa Mali. Taw wannan zan dakata a nan yanzu insha Allahu, da fatan wannan kira ya isa kunnen 'yan Nijar. 'Yan Nijar, mu tashi, mu tashi tsaye, yaƙi yanzu yake. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kenan gwagwarmaya yanzu ne fa aka fara ta, yanzu aka fara gwagwarmaya. Mu ɗarme gindin mu cap, insha Allahu sai mun ga duk wani annamimi ya bar ƙasar Nijar, duk wata tufka da aka mumu sai mun warware ta insha Allahu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda aka yi sani da Papa. To assalamu alaikum, Allah ya ba mu nasara.